المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 340 a karatun da muke gabatarwa na Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah, babul iddati wal ihdad wal istibra'i wa ghayr zalika. A yau za mu karanta hadisi na 1148 da kuma hadisi na 1152 zuwa 53 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan auren mai ciki, wato auren mace mai juna biyu. Wa an Ruwaifi'i bin Sabitin al-Ansari, an karbo hadisin nan daga Ruwaifi'u bin Sabitin radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, an yasqiya ma'ahu, ya shayar da ruwansa, zar'a gairihi, ga shukar waninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah, yana imani da ranar ƙarshe, ya shayar da ruwansa ga shukar waninsa. Akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin. Yana babun fi wat'i sabaya an Hanashin as-Sun'ani an Ruwayfi ibn Sabit al-Ansari qala, yanda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, Ruwayfi ibn Sabit al-Ansari ya ce, wanda ya ba da labarinsa ana kiran shi Khanashin as-San'ani, wani tabi'i, ya ce qama fina khatiban, akwai lokacin da shi wannan sahabi ya miƙe yana mana huɗuba. Qala, sai ya ce, amma inni la aqulu lakum illa ma sami'tu Rasulullahi yaqul, babu abin da zan gaya muku face abin da na ji manzon Allah ya faɗa. Kafin ya yi musu magana sai da ya gaya musu wannan, ya ce babu wani abin da zan faɗa muku a yanzu face abin da na ji annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa yawma Hunain, a ranar da aka yi yaƙin Hunain, a ranar da aka yi yaƙin Hunain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi, ya shayar da ruwansa ga shukar waninsa. Ya'ani me ake nufi? Sai ya fassara ya ce itiyanal habala shine mutum ya tara da mace mai ciki, alhali kuma cikin ba nashi ba ne. Idan mutum ya yi jima'i da mace mai ciki alhali cikin ba nashi ba ne, kaga ya yi abin da annabi ya faɗa, ya shayar da ruwansa ga gonar waninsa, ga shukar waninsa, shukan da ba nashi ba. To sai ya ci gaba da cewa Wala yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma baya halatta ga mutumin da yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, an yaqa'a ala imra'atin min as-sabyi, ya tara da wata mace daga cikin fursunonin yaƙi. Saboda lokacin an gama yaƙin Hunain, an samu fursunoni masu yawa, an samu fursunoni mata da maza, yara da manya, aka yi rabonsu. Shine annabi yake cewa baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah da kuma ranar ƙarshe ya tara da wata mace daga cikin fursunonin yaƙi hatta yastabri'aha, har sai ya bari ta yi istibra'i, har sai ya bari ita wannan mata ta yi istibra'i. To sai ya faɗi na uku, wala yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma baya halatta ga wani mutumin da yake imani da Allah da ranar ƙarshe an yabi a magnaman, ya sayar da wata ganima, hatta yuqsama, har sai an raba ganima. Waɗannan abubuwa guda uku a lokaci ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Ruwaifi'u kafin ya yi magana sa sai da ya tabbatar wa mutane, ya ce musu la aqulu lakum illa ma sami'tu rasulullahi yaqul yawma Hunain. Duk abin da na faɗa muku to fa tabbas na ji manzon Allah ya faɗa ne a ranar yaƙin Hunain. Waɗannan abubuwa guda uku annabi ya faɗe su, kuma kowace ɗaya, kowace magana sai da annabi ya gabatar da cewa baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah da ranar ƙarshe, sannan sai ya faɗa. Baya halatta ga mutumin da yake imani da ranar ƙarshe ya shayar da ruwansa ga shukar waninsa. Baya halatta ga wanda mutumin da yake imani da Allah da ranar ƙarshe ya tara da mace daga cikin fursunonin yaƙi har sai ya bari ta yi istibra'i. Baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah da ranar ƙarshe ya sayar da wata dukiyar ganima har sai an raba. Saboda haka idan an gama yaƙi mutum ba zai sai da komi ba, duk abin da aka samu za a tara shi ne. Idan aka tara wannan ganima aka rabar, ka samu naka rabo, to a wannan lokaci kake da damar ka riƙe ko ka sayar. Wannan riwayar ta al-Imam Abu Dawud kenan. Amma shi Ibn Hajar sai ya datso farkon hadisin kawai ya ƙyale sauran, saboda dama maganar da muke magana ce da ta shafi farkon maganar manzon Allah, shi yasa bai kawo maganar har zuwa ƙarshen ta ba. Mu ci gaba. Yace wa Tirmizi, kuma al-Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, Sunan Tirmizi, babu ma jaa fi ar-rajuli yashtari al-jariyata wa hiya hamilun. Shi kuma babin da yayi, kai ne ka sayi baiwa, ma ita wannan baiwa tana da ciki, tana da juna biyu. Ka sayi baiwa tana da juna biyu, kana da damar ka tara da ita wannan baiwa? Bai kamata ba. Saboda me? Saboda wannan magana ta manzon Allah. A riwaya ta al-Imam Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Eh, kaga akwai bambanci tsakanin riwayar al-Imam Abu Dawud. Riwaya ta al-Imam Abu Dawud la yahillu, amma riwayar al-Imam Tirmidhi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, fala yasqi ma'ahu walada ghairihi, kada ya shayar da ruwansa ga ɗan wanin shi, kada ya shayar da ruwansa ga ɗan waninsa. Wato kenan kada mutum ya tara da mace mai ciki, saboda cikin nata ba nashi ba ne. In ya tara da ita yana shayar da wannan ɗan, alhali ɗan ba nashi ba ne, yana shayar da ruwansa. To shine da al-Imam Tirmidhi ya kawo nashi hadisin, sai ya ce hadha hadisun hasanun, wannan hadisin yana da kyau. Wa qad ruwiya min ghairi wajhin, kuma an ruwaito hadisin ta fuskoki da yawa daga shi wannan sahabi Ruwaifi bin Sabitin. Wal amalu ala hada inda ahli ilmi, ko malamai masana Suna aiki ne da abin da ya zo a cikin wannan hadisi. Me ne aikin? Me abin da ya zo a cikin hadisin nan? Me bayanin da manzon Allah ya yi? La yarawna lirrajuli idza ishtara jariyatan wa hiya hamilun. Mutum ne ya sayi baiwa, baiwa tana da ciki. To malamai suka ce an ya ta'aha hatta tada'a, ba zai tara da ita wannan baiwar ba sai ta haihu, saboda kada ya shayar da wannan dan ruwansa alhali dan ba nashi ba ne. Wannan shine hukuncin da malamai suka yi. Wato wannan kamar da Imam Tirmidhi ya faɗa, malaman sunna suna aiki da wannan hadisi babu shakka. Mu ci gaba, ya ce wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin. Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4850. Wa hassanahu al-Bazzar, kuma al-Imam al-Bazzar ya ce isnadin sa yana da kyau. Wannan hadisin kamar da al-Imam Tirmidhi ya faɗa, an ruwaito shi ta fuskoki masu yawa. Hadisin zaka gan shi a littafin al-Musnad, al-Musnad al-Imam Ahmad, mujallal na 4 shafin 108. Yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani, yana as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, babu istibra'i man malaka al-amata. Hadisin don haka ya inganta babu shakka, ya tabbata daga banzon Allah. Don haka zaka gan shi a Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2158, Sahihu Tirmizi, hadisi na 1131. To kuma ba shi kadai ba ne, za mu ƙirga riwayoyi guda shida insha Allah, waɗanda suke magana akan abu ɗaya. Na farko shine hadisin Abdullah bin Abbas, هذا من الشواهد أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى يوم خيبر. Kaga wancan hadisin da muka karanta yana magana ne akan ranar yaƙin Hunain. To shi kuma Abdullah bin Abbas yana magana ne akan ranar yaƙin Khaybar. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il maganimi hatta tuqsama. Annabi ya hana a yi cinikin ganima har sai an yi rabonsu. Wa kuma sai annabi ya ce, la tasqi ma aka zar'a gairika, kar ka yadda ka shayar da ruwanka ka shukan waninka. Kaga annabi ya sake faɗin wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗan irin magana da ta zo cikin hadisin Ruwaifi'u, hadisin Abdullahi bin Abbas. Wannan shi ya nuna cewar ba a yaƙi ɗaya ne annabi ya faɗi wannan maganar ba. Kaga ya faɗa a yaƙin Hunain, gashi kuma ya faɗa a yaƙin Khaibar, ga kuma yaƙin Hunain. Akhrajahu al-Hakim. Hadisin Abdullah bin Abbas yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kuma asalinsa yana as-Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i, babu bai'il maganim qabla an tuqsama. Shi ma al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito. Kaga al-Imam Abu Dawud ya ruwaito da al-Imam Tirmidhi hadisin Ruwaifi'u, amma al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito hadisin Abdullah bin Abbas. Shi ma hadisin Abdullah bin Abbas ingantacce ne, yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na farko, shafin 201. Kaga an samu riwaya ta biyu wanda ta nuna cewar annabi yana yawan faɗin wannan a bayan an gama yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa bayan an gama yaƙi. Wannan shi yake nuna maka cewa yaƙi na musulunci ya bambanta da yaƙe-yaƙen kafirai. Saboda a yaƙi na kafirci zaka ga ana ma cikin yaƙin suke fyaɗe ga mata, ana ma yaƙin suna yawa mata fyaɗe. To shi fa annabi yana an gama yaƙin, an samu nasara, an tara fursunoni, manzon Allah yake gaya masa habbansa, yake gargaɗin su. Da yake annabi yana da kunya, shine yake ba da misali ga duk mai hankali zai gane. Idan kana imani da Allah da ranar ƙarshe, kar ka shayar da shukar wani, kar ka shayar da ruwanka ga shukan wani. Mai annabi yake nufi?
Kar ka yi jima'i da mace mai ciki. Idan ka yi jima'i da mace mai ciki, ka zuba maniyyinka ga ɗan wani. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, amma saboda yana da kunya sai ya faɗi maganar da mai hankali ma zai gane ta. Kar ka shayar da shuka, kar ka shayar da ruwanka ga shukar da ba naka ba. To sai mu je riwaya ta uku, hadisin Abu Darda'i, shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ata ala imra'atin mujihin ala babi fustatin. Bayan an gama yaki, daga cikin yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya tafi, sai ya zo wucewa, sai ya ga wani tanti. Dama mayaka suna kafa tantuna ne. Ya ga wani tanti, sai ya ga wata mace mai ciki a bakin tantin, mace mai juna biyu, ta ma kusa haihuwa, matar ta ma kusa haihuwa. Alhamilu lati qarabat wiladatuha ala babi fustatin. To sai annabi yana tafiya da sahabbai. Kaga kenan bayan an gama yaƙin, annabi yana zagaya sansanin mayaka. Manzo Allah ba zama yake ba, sai ya zagaya ga me aka yi wanda ya saba ma Allah. Sai gashi a ƙofar wani tanti wata mace mai juna biyu ta ma kusa haihuwa, ga ta nan a ƙofar tanti. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, la'allahu yuridu an yulimma biha. Tana yiwuwa mai wannan tantin yana ƙoƙarin ya tara da matan nan ne, in ji annabi. Akwai riwayar al-Imam Abu Dawud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'alla sahibaha alamma biha. Manzon Allah ya ce tana yiwuwa mai mallakar wannan baiwar, kaga an riga an gama rabon bayin, bayan an gama yaki an raba bayi, wannan ga naka, wancan ga naka, shi sai ya samu wata mace mai ciki, ita ce baiwarsa. To da annabi ya ganta a ƙofar tantin wannan mutumin, sai manzon Allah ya ce tana yiwuwa mai wannan tantin ya riga ya tara da ita wannan baiwa. Faƙalu, sai sahabbai suka ce na'am, ƙwarai kuwa. Wannan abu fa ya girgiza manzon Allah, saboda an tara da baiwa tana da juna biyu. Sai manzon Allah ya ce, laqad hamamtu, na yi yunƙuri, an al'anahu, in tsine mar, la'anatan, tsinuwar da zan masa, ta dukhulu ma'ahu qabrahu, wannan tsinuwar sai ta shiga kabari tare da shi. To kun ga wannan magana ta yi girma. Manzon Allah ya ce na yi yunƙuri zan tsine ma wannan mutumi, kuma tsinuwar da zan mar ba tsinuwa ce da za a samu sauƙi a kanta ba, sai ta shiga kabari tare da shi. Shi ne sai manzon Allah yake tambayar sahabbai, wa kaifa yuwarrisuhu, ta yaya zai ba ma yaron nan gado, wa huwa la yahillu lahu, alhali bai halatta ba, gado bai halacce shi ba. Kaifa yastaqdimuhu, ta yaya zai bautar da ɗan da ta haifa, wa huwa la yahillu lahu, alhali bai halatta ya bautar da shi ba. Wato annabi sai yana gaya musu hikimar da ta sa aka hana jima'i da mace mai ciki a bayan an gama yaƙi. Akwai hikima. Me hikimar da ta sa Allah ya hana? Shine manzon Allah ya waɗannan tambayoyi, sahabbai sai suka gane amsa. To wannan hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, kuma yana Sahihu Muslim. Babu taharimi wat'il hamili al-masbiyati, babi game da haramcin jima'i da mace baiwa da aka samu a yaƙi amma ko mai ciki, baiwa mai juna biyu. Shine hadisi na 1441 a Sahihu Muslim. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi wat'i sabaya. Wa qala, annabi sai ya ce a riwaya ta al-Imam Abu Dawud, wa kaifa yastariquhu, ta yaya wannan mutumin zai bautar da ɗan da matar ta haifa, wa huwa la yahillu lahu, alhali bai halatta ya bautar da shi ba. To waɗannan tambayoyi da annabi ya tambayoyi ne na hikima, su suke baka amsa.
Dalilin da yasa aka hana a yi jima'i da mace da aka samu fursunan yaƙi, bayan an gama yaƙi an samu mace fursuna, ko da an yi rabo an baka, baka da ikon ka tara da ita saboda tana da ciki. Al'imamun Nawawi a sharhin da ya yi ma wannan hadisin, sharhu sahihi Muslim, yana juz'i na 10 shafi na 15, ya ce in ka dubi tambayoyin nan da annabi ya yi masahabbai, za ka gane hikimar da ta sa annabi ya hana a yi jima'i da mace mai ciki fursunan yaƙi. Kaifa yuwarrisuhu wa huwa la yahillu lahu, kaifa yastakhdimuhu wa huwa la yahillu lahu. Al-imam an-Nawawi ya ce fa ma'anahu, ma'anar tambayoyin nan da annabi yayi, annahu qad tata'akhkharu wiladatuha sittata ashhurin. Idan ita wannan baiwa mai ciki haihuwanta sai yayi jinkiri, aka samu wata 6 ba ta haihu ba, da zaran an samu wata 6 ba ta haihu ba, wannan ɗan nawaye? Na mai mallakanta ne. Dama wata 6 shine haddi da ake gane ɗan mutum ko ba ɗan shi ba. To Allah yana iya jinkirtawa. Wannan hikima ta Allah, hikimar Allah, musamman in ya nufin jaraba shi, yana iya jinkirta haihuwar wannan mata a samu watanni 6 ba ta haihu ba. Haisu yuhtamalu kaunul waladi min hadha sabi. Saboda haka daga lokacin a ka'idar shari'a wannan ɗan na mai mallakan baiwan ne, ko da kuwa ta zo da cikin ne, a ka'idar shari'a kenan. In dai mace cikinta ya kai wata 6 ta haihu, to wannan ɗan namijinta ne. Kaga ita da yake baiwa ne, ba za a ce ɗan mijinta ba, sai a ce ɗan na mai mallakanta ne wanda ta fada cikin rabonsa a bayan an raba ganima. To nan kaga kenan idan ta fada cikin yaransa, kaga ya cutar da sauran yaran, saboda ya shigar da wani yaron da ba nashi ba, kuma zai samu rabon gado in ya mutu, saboda ya zama ɗan shaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waɗannan tambayoyin. Kaifa yuwarrisuhu, dan me zai sa ɗan wannan matar ya gaje shi, wa huwa la yahillu lahu, alhali kuma gadon bai halatta ga wannan yaron ba. Saboda idan yayi jima'i da ita, cikin yayi jinkiri bata haihu ba, har aka samu bayan wata 6, automatically wannan dan nashi ne. Tunda dan nashi ne, in ya mutu dan zai gaje shi, tunda ɗansa ne. Kaga kenan yayi sababin da yaron wani ya samu gadon shi, kaga ya cutar da sauran yaran shi. Shine abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa yuhtamalu annahu kana mimman qablahu. Kaga tana yiwa kuma wannan yaro ya zama ainihin mijin ita wannan mata ne kafin ta dawo mallakar shi. Fa'ala taqdiri kaunihi min as-sabi. Kaga idan aka kaddara cewa yaron na mai mallakanta ne, yakunu waladan lahu, saboda haka ya zama ɗansa kenan, wa ya tawarasa ne, kuma za su gaji juna, zai gaji yaron, yaron zai gaje shi. Wa ala taqdiri kaunihi min ghairi sabi. Idan aka kaddara kuma yaron ba nashi ba ne, yaron wani mutum ne kafin shi ya mallake ta, la ya tawarasa ne, kaga kenan babu gado a tsakanin shi mai mallakanta na yanzu da kuma yaron da za ta haifa, li adamil qaraba, saboda babu wata dangantaka a tsakanin shi mai mallakanta da wannan yaron. Ballahu istiqdamuhu li'annahu mamluku. Asali a shari'a idan mutum ya sayi baiwa, baiwan nan tana da ciki, in ta haihu ɗan nata ma bawansa ne, ita baiwarsa ne, ita baiwarsa ce, sannan kuma ɗan da za ta haifa shi ma bawansa ne. Kuma ko da a ce tana da miji, mijin nan kuma mai yanci, misali a ce akwai wani mutum mai yanci ne ba bawa ba, sai ya auri baiwa. Da ya auri baiwa, baiwar ta yi ciki. Ita wannan baiwa idan ta haifi yaro, yaron bawa ne ko da ubansa ba bawa ba ne, saboda yanci yana bin uwa ne baya bin uba.
Saboda haka idan shi yasa ba a son mutum ya auri baiwa, ba a so a shari'a, ba a so, ba a haramta ba. Idan larura ta sa za ka auri baiwa babu laifi, amma ka sani idan ka auri baiwa, baiwar wani, to fa idan kun haihu da ita wannan baiwa, ɗan nata bawa ne ga mai gidanta. Duk da cewar wato shi mijin nata mai yanci ne, amma ɗan da ta haifa ya tabbata shi ma bawa ne. Fa taqdirul hadith, saboda haka abin da hadisin yake karantar da mu shine annahu qad yastalhiquhu, saboda jima'in da wannan mutumin yayi da matar mai ciki yana jawo makansa fitina, zai hada dangantakar wani yaro da kansa alhali babu dangantaka a tsakaninsu. Yaj'aluhu ibnan lahu wa yuwarrisuhu, ya mai da shi ya zama ɗansa, ya sa shi a cikin magadansa, ma'a annahu la yahillu lahu tawrisuhu, alhali kuma asali ba halal ba ne a samu gado a tsakaninsu. Dalili kuwa likaunihi laysa minhu, dan ba dan shi ba ne. Tunda ba dan shi ba ne, kaga ba zai gaje shi ba, shi ma ba zai gaje yaron ba. Amma tunda yayi jima'i da uwarsa, to yana ƙoƙarin ya hada dangantakar yaron da shi kansa. Kaga kenan nan kuma haramun ne a shari'ar musulunci. Shi yasa ya ce wala yahillu tawrisuhu wala yahillu tawarusuhu wa muzahamatuhu li baqil warasa. Bai halatta ya saka yaron wani ya shiga cikin magadansa, har ma kuma ya rage hakkin magadansa abin da za su samu, saboda an shigo da wani yaro, kaga hakkin nasu abin da za su samu ya ragu. Ma'a annahu la yahillu lahu wa qad yastaqdimuhu istiqdam al-abid. Sannan kuma idan yayi jima'i da ita alhali ta zo da ciki, idan yayi jima'i da ita kafin ta haihu sai aka samu jinkiri, ita wannan mata sai ta samu wata 6 bata haihu ba. Ba ka'idar shari'a wannan yaro nashi ne, yaro ya zama nashi. To idan kuwa ta haihu sai ya ɗauki wannan yaro a matsayin bawa ba ɗan shi ba, kaga laifi biyu kenan. Saboda shari'a ta tabbatar wannan yaro ɗan shi ne, kuma ko da ba ɗan nashi ba ne, tunda dai ta samu watanni 6 bata haihu ba. To idan ya bautar da wannan yaron, ya ja'aluhu abdan ya tamallakuhu ma'a annahu la yahillu lahu zalika. Idan ya bautar da wannan yaro ta ya aikata haramun, saboda bai kamata ya bautar da ɗan shi ba, likaunihi minhu. A ka'idar shari'a baka ɗaukan ɗanka a matsayin bawa, haramun ne. Saboda ka idan ya bautar da ɗan wannan mata, kaga kenan ya bautar da ɗansa. Idza wada'athu limuddatin muhtamila kaunihi min kulli wahidin minhuma. Wato idan har matar ta haihu kenan a bayan watanni 6, domin in ta kai wata 6 to nan shubha na shiga, tana yiwuwa ɗansa ne, tana yiwuwa ba ɗansa ba ne, amma shari'a sai ta rinjayar da shi akan cewa ɗansa ne. Saboda haka in matarka ta haihu aka samu wannan ciki ya kai wata 6, to a ka'idar musulunci ka daina ma shakka, shakkar ka ɗin ma kana faɗawa wani laifi ne, domin doka ta tabbatar wannan ɗan naka ne, kuma ko da ɗan na wani ne, hukuncin Allah kenan. To shi yasa jima'i da ita wannan mai ciki ɗin ba ƙaramar kasada ba ce. Fa yajibu alaihi al-imtina'u min wat'iha. Don haka yasa ya zama wajibi ne idan an yi rabon bayi bayan an gama yaƙi, aka yi rabon fursunoni, to idan mace tana da ciki wajibi ne mutum ya kame kansa kar ya jima'i da ita, khawfan min hazal mahzur, saboda tsoron auka ma irin wannan hadari. Fa hadha huwa zahirun fi ma'anar hadis. Wannan shine zahiri ma'anar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi kenan a wannan hadisi, hadisin nan da muka karanta na Abu Darda'i, wannan hadisin ya nuna annabi ya tsananta game da mutum ya yi jima'i da baiwa mai ciki a bayan an yi rabo, bayan an gama yaƙi. To sai hadisi na huɗu, sahabi na huɗu shine al-Irbad bin Sariya, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam Harrama watu as-sabaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta jima'i da fursunonin yaƙi, hatta ya ba'na ma fi butunihinna, har sai waɗannan mata sun haifi jariran da suke cikinsu. Duba adalcin musulunci. Saboda haka yaƙi irin na sunna, yaƙi na sunnar Manzon Allah, yaƙi ne mai tsafta. Ba a taɓa samun yaƙi mai tsafta irin yaƙin musulunci ba. Don haka yasa da yawa idan aka yi yaƙin, aka tara fursunoni, aka yi rabonsu, kafin a zo garin Madina, fursunonin ma musulunta suke yi. Fursunonin suna musulunta, sun tabbatar kuma ba zai sa su samu yanci ba. Domin idan aka riga aka kama ka a matsayin fursunan yaƙi, to ko da musulmi ne kai, wannan baya hana mutum ya zama bawa, baya kawar da bauta kasancewar ka musulunta. Da ka samu a zamanin manzon Allah da yawa fursunoni suna musulunta kafin ma a dawo garin Madina, saboda adalcin musulunci. Manzon Allah bai yarda ana yaƙi wani sojan musulmi ya yi fyaɗe ga wata mata ba. Yanzu ka duba abin da ya faru da wannan mutum, ba ma fyaɗe ya yi ba. An gama yaƙin, an raba fursunoni, shi ya samu wata fursuna mai ciki. Saboda ya tara da ita wannan fursunan mai ciki, fa manzon Allah yake cewa yayi yunkurin ya tsine mar albarka, tsinuwar da za ta bi shi har kabarinsa. Ku duba tsanantawar da manzon Allah ya saboda adalcin musulunci. An ma yi rabo an bashi, to bare kuma ga wanda ana cikin yaƙin ma zai yi ma mata fyaɗe, ka san wannan laifin nasa kuma ya fi wancan girma. To hadisin al-Irbad bin Sariya yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi karahiyati wat'il habala min as-sabaya. Kusan duk littafan sunna in ka duba zaka gani, duk littafan hadisi za a ce maka annabi ya hana a tara da fursuna, annabi ya hana, annabi ya hana. Duk wani littafin hadisi in ka duba sai kaga an yi babi, babu kyau wani ya tara da fursunan yaƙi ko da bayan an gama rabo, sai ya bi ƙa'ida, akwai ƙa'idar Allah. To sai hadisi na huɗu. Shi kuma wannan hadisi na huɗu za mu yi tsallake ne saboda yadda suka jera hadisai a littafin nan, wato tana yiwuwa waɗanda suka rubuta hadisin ne suka raba waɗannan hadisan, amma suna wuri guda. In ka tafi hadisi na 1152 a wannan babi, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, za mu tsallaka, za mu je mu karanta shi. In mun zo darasi na gaba sai mu dawo kuma inda muka tsaya. Wa an Abi Sa'idin, wato al-Khudri. Wannan hadisin ya kamata yana tafi bayan wancan, domin ma'anarsu guda ne, abu ɗaya suke karantarwa. Amma da yake akwai masu rubuta littafi a zamanin da, idan ka rubuta littafi sai ka je kasuwa, akwai rumfa na masu rubutu a biya su, sai ka biya su su yi ta kwafi. In sun ga dama su rikitar da hadisin yadda ka shirya, ba za su tsara shi yadda ka tsara ba. Shine sai ka samu an jinkirta wani hadisi daga wani hadisi. Amma asali waɗannan hadisan ya kamata suna jere ne, saboda al-Imam Ibn Hajar yana magana ne akan hukuncin jima'i da mace mai ciki. Idan ka dubi kuma waɗannan hadisan a jere duk suna magana akan abu ɗaya ne, bai kamata a raba wancan hadisin da wannan ba. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri, an karbo hadisin daga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana fi sabaya Autasin, game da fursunoni da aka samu na yaƙin Autas. Yakin Autas, shi wannan yaƙin Autas an yi shi bayan an yi yaƙin Hunain, kuma kafin a yi yaƙin Ta'ifa a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Yanzu kaga hadisan zaka gani yadda muka karanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar bayan an gama yaƙin Khaibar, yaƙin Khaibar a shekara ta 7, da aka tafi yaƙin Hunain.
Shekara ta 8 manzon Allah ya tsawatar, shine ta hadisin Ruwaifi'u. To ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, bayan an gama yaƙin Hunain, kafin annabi ya dawo Madina, sai aka samu yaƙin Autas, wasu Larabawa ne da suka yi tawaye, shine manzon Allah ya sake turawa a yake su suma. To da aka je aka yake su, sai aka samu fursunoni, waɗannan fursunoni kuma akwai mata. Kaga nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake tsawatarwa. Kaga ya nuna maka duk inda aka yi wani yaƙi babba aka samu fursunoni, to annabi yana tsawatarwa kada a yarda a yi jima'i da mace. Manzon Allah yana tsawatarwa. Lallai hakika manzon Allah ya isar da saƙon Allah, babu inda annabi ya gaza, babu inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaza. Allah ka samu iya koyi da shi. Bayan an gama yaƙin Autas, wato shine bayan yaƙin Hunain a shekara ta 8, sai annabi ya ce la tuta'u hamilun, kada a tara da mace mai ciki hatta ta ba'a, har sai ta haihu. Kaga wannan hadisin ya fi fitowa da bayani a fili. Kada a tara, kada a yi jima'i da mace mai ciki hatta ta ba'a, har sai ta haihu, sai ta sauke wannan juna da yake tare da ita. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala gairu zati hamlin, kuma kar a tara da mace wacce ba ta da juna hatta tahida haidatan, har sai ta yi haila, hailan guda ɗaya. To kaga kenan duka matan akwai ka'ida da aka yi musu. Kowace mace, idan mace tana da juna biyu, idan aka gama yaƙi aka yi rabon ganima aka baka naka, to baka da ikon kai jima'i da wannan mace mai ciki har sai ta haihu. Idan ba ta da ciki fa, nan ma baka da ikon jima'i da ita har sai ta yi haila. Akhrajahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin, yana babun fi wat'i sabaya, babi game da jima'i da fursunonin yaƙi. Wa sahahahu al-Hakim, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi a littafin al-Mustadrak ala sahihain. Hadisin yana mujallal na 2 shafi na 212. To sai mu je hadisi na gaba har yanzu, ya ce walahu shahidun, kuma hadisin yana da wata riwaya da take zama shaida gare shi, an Ibni Abbasin. Wannan kuma riwaya ta Abdullahi ibn Abbas ce, fi Dara Qutni. Riwayar Abdullahi ibn Abbas tana Sunanu Dara Qutni. Akwai babin da al-Imam Dara Qutni yayi, ana kiransa babul mahari, babi game da sadaki. Karkashin wannan babi ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, kaga a nan bai kawo shi ba. Shine hadisi na 3640. Yanda hadisin ya zo, tamamul hadis, Abdullahi bin Abbas ya ce naha Rasulullah, manzon Allah ya hana an tuta hamilun, a yi jima'i da mace mai ciki, hatta ta ba'a, har sai ta haihu. Abinda ya bambanta hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kaga wancan ya zo da umarni la tuta'u, shi kuma hadisin Abdullahi bin Abbas yana ba da labari ne kawai, naha Rasulullah, annabi ya hana an tuta hamilun hatta taba'a, kada a yi jima'i da mace mai ciki har sai ta haihu. Au ha'ilun, ha'ilun ita ce mace mara ciki. Idan aka ce hamilun mai ciki, ha'ilun mara ciki. Ita mace mara juna fa, hatta tahida, za a ƙyale ta sai ta yi haila. Idan ta yi haila to sai a yi jima'i da ita. Don haka yasa riƙon bayi irin na musulunci baya kama da riƙon bayi na kafirai, ba iri ɗaya ba ne. Ibn Hajar a nan bai bayyana ingancin hadisin ba, illa dai kawai ya mana ishara da al-Imam al-Hakim, ya ce wasu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta shi Wannan isharar tana nuna shi ma ya yarda hadisin ya inganta. Amma in ka dubi at-Talkhisul Habir, ɗaya littafin Ibn Hajar, a juz'i na farko shafin 171, ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas, sai ya ce isnaduhu hasanun. Isnadin hadisin Abdullah bin Abbas yana da kyau. Kuma haka ne in ka dubi at-Ta'liqatu Radiyya, mujallal na biyu shafin 301. Waɗannan hadisai babu shakka sun tabbata daga manzon Allah. To sannan akwai hujja ta biyar har yanzu. Wannan kuma ta zo ne ta hadisin Abu Sa'labat al-Khushani, ba wai a littafin nan ba. Abu Sa'labat al-Khushani shi ma sahabi ne. Yace inna Rasulullahi naha ama Khaybara, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ba da labari. A lokacin da aka tafi yaƙin Khaybar, manzon Allah ya hana an tuta al-habala min as-sabi, kada a yi jima'i da fursunoni mata waɗanda suke da ciki hatta ya ba'ana, har sai sun haihu. Hadisin Abu Sa'labat al-Khushani yana Sahihu Ibn Hibban, shine hadisi na 4846. Da sai mutum na shida shine Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda. Abu Umama al-Bahili shi ma ya ba da labari anna Rasulullahi naha yawma Khaybara, manzon Allah a ranar da aka yaƙin Khaybar ya hana an aklil himaril ahli. A ranar da aka yaƙin Khaybar annabi ya ce kar ku ci jakunan gida, naman jakin gida annabi ya haramta, amma jakin daji babu laifi. Shi kansa manzon Allah ya ci naman jakin daji, amma jakin gida annabi ya hana. Jakuna na gida. Wa an kulli zinabi min as-sibai, duk wata dabba da take da fiƙar haƙora tana farauta da shi, manzon Allah ya ce kar a ci namanta. Kamar misali zaki ne, kura, zaki ne, damusa ne, duk wata dabba inda tana da fiƙar haƙora, kaga hatta kyanwa tana farauta, saboda ka ita ma haramun ce. Wa an tuta alhabala, haka nan kuma kar a yi jima'i da mata masu juna biyu hatta ya ba'ana, har sai sun haihu. Wa an tuba as-sihamu hatta tuqsama, kuma kar a yi cinikin makami har sai an yi rabon ganima. Sai annabi ya ce wa an tuba as-samaratu hatta yabduwa salahuha, kada a yi cinikin yabanya, shine amfanin gona, har sai wannan amfanin gona ya fara nuna. Duk waɗannan abubuwan annabi ya haɗa su a bayan gama yaƙin Khaibar ya tsawatar a kai. Hadisin Abu Umama al-Bahili yana al-Mujam Kabir na al-Imam Tabarani. Domin samu sahabban manzon Allah kamar a tarwayoyin da muka karanta, da sun kai kamar mutane biyar, waɗanda kowane da riwayar da ya kawo wacce take tabbatar da tsawatarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin hujjoji na ɓangare guda na malaman sunna akan cewa wannan auren haramun ne, babu shakka fahimta ta kasu biyu. Menene hukuncin auren mace da ta samu ciki ta hanyar zina, a ɗaura auren alhali tana da ciki? To malamai kashi na farko suna kafa hujjoji da waɗannan hadisai fi adam sihhati zawajil mar'ati alhamil min zina. Idan aka ɗaura wa mace aure alhali tana da ciki, wannan auren bai inganta ba. Me dalili? Li'anna zalika yuqi'u talbisan fi nasab. Duk abin da ake tsoron aukuwarsa ga waccan matar mai ciki wanda fursunan yaƙi ne, duba inda annabi ya tsananta a kansu, to wannan yana da sauƙi in ma ka kwatanta shi da mace mai yanci da ta samu ciki ta hanyar zina. Wa shar'u mawdu'un ala talkhis al-ansab. Kuma in ka lura abin da annabi yake ta ƙoƙari shine ya tsarkake dangantaka.
Me ake nufi da tsarkake dangantaka? Kar a rikitar da dangantakar wani, tabbatar wane shine dan wane, wane dan wane. Amma idan aka samu aka ba da damar mutane suna jima'i da mata masu ciki, babu shakka za a samu rikicewar dangantaka, ba za a samu tsarkaka ta wajen asali na mutane ba. Wannan dalilin yasa in ka dubi shari'ar musulunci zaka ga an shar'anta idda bayan mutum ya saki matarsa sai ta yi idda. Me hikimar idda? Saboda a tabbata ba ta bar gidansa da cikin shi ba, bare ta ɗauki ɗansa ta kai ma wani. Wannan ita ce hikima na idda da aka shar'anta, haka kuma istibra'i. To wannan ita ce fahimtar mazhabar al-Imam Malik da mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, har ma wani sashi na mazhabar al-Imam Abu Hanifa, saboda la'akari da waɗannan hadisai. Kaga kenan an yi amfani da kiyasi. Sannan akwai wasu dalilan da malamai suke kafawa. Na farko misalin su shine akwai hadisin Sa'id ibn al-Musayyib. Hadisin Sa'id ibn al-Musayyib, duk da cewar hadisi ne, dan Sa'id ibn al-Musayyib ba sahabin Annabi ba ne, ya ba da labari, inna rajulan tazawwaja imra'atan, an taɓa samu wani mutumin da ya auri wata mace. Falamma asabaha, sai da ya tara da amaryarsa, wajadaha hubula, sai tara tana da ciki. Kaga kenan an daura auren akan ciki. Farafa zalika ila nabi, saboda ka sai ya kawo ƙara wajen manzon Allah. Yazo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, kaji kaji wannan mata na aure ta, ni ban san tana da ciki ba, sai da muka tara sai kawai na tarar da tana da juna biyu. Fa farraqa bainahuma, sai annabi ya raba tsakaninsu. Me yasa annabi ya raba tsakaninsu? Saboda auren bai inganta ba. Da ya raba tsakaninsu, waja'ala laha sadaqa, annabi ya ce la'am, kin ci sadaki gaba ɗaya. Saboda ita mace ko da aure bai inganta ba, in dai an yi jima'i da ita, wannan sadaki ya halatta gare ta. Muddin an yi jima'i da mace, ko da auren an samu matsala kan shi, auren bai inganta ba, wannan sadaki fa ta riga ta ci. Shi da sai manzon Allah ya ce to wannan sadaki dai naki ne, aure kuma na kashe. Sannan manzon Allah ya sa aka mata bulala 100. Me yasa? Saboda budurwa ce, ba ta taba aure ba. Kaga kenan abin da ta aikata na zina, domin duk sa'ilin da aka ce mace na da ciki, wannan ciki ka'ida ne kawai ta same shi ne ta hanyar zina, tunda kafin aure ne. To idan kuwa budurwa ta yi zina, hukuncin ta bulala 100 ne. Wannan shine hukuncin da manzon Allah yi. Hadisin yana as-sunanul kubra na al-Imam al-Baihaqi, yana mujallal na 7 shafin 157, kuma yana sunanu Sa'id ibn Mansur, yana babul mar'ati tuzawwaju fi iddatiha, hadisin 693. Wannan hadisin ko da dai hadisi ne wanda ya taho mursal, amma mazhabar al-Imam Malik suna kafa hujja da shi da mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wa li'annahu idza kana hadha al-hamd yamna'u al-wata'a, suka ce in ka lura me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi jima'i da mace mai ciki? Me yasa? Saboda wannan cikin nata, wannan cikin shi yasa Annabi ya hana ayi jima'i da ita. To idan kuwa za a hana jima'i da mace mai ciki, a hana auren shine mafi dacewa. Wannan yana daga cikin hujjojin waɗannan mazhabobin. Na biyu, banda wancan hujja, Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Mas'ud kana yara anna ar-rajula idza zana bil mar'ati. Abdullahi bin Mas'ud yana da fahimtar in mutum yayi zina da mace, Summa nakahaha, sai ya aure ta. Mutum ya yi zina da mace sai ya aure ta. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wannan auren bai kawar da komi ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce innahuma zaniya ne, suna zaman zina ne ba zaman aure ba. Malam yaftariqa, abin da kawai zai sama musu tsira shine su rabu da juna. An ji Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Kaga kuwa Abdullahi bin Mas'ud dai yana cikin sahabban Annabi Muhammad, yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Wa innahu la yahillu nikahu zaniya hatta yastabri'a rahimaha. Idan mace ta yi zina, aurenta bai inganta sai ta yi istibra'i. Idan mai ciki ne fa, bi wad'il waladi in kana tamilan. Idan mace tana da ciki to sai ta haihu. Aw bil haid in kanat hailan. Idan ba ta da ciki ta yi zina to sai ta yi haila. To wannan ita ce mazhabar al-Imam Malik, mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kamar yadda muka yi magana, zaka iya samun wata fahimtar da take nuna ana iya kulla aure a cikin malhali mace na da ciki. Wallahi wannan fahimtar tana da raunin gaske. Fahimtar tana da raunin gaske. Kuma abin da yake wajibi ga musulmi shine ya daina neman rahusa. Ta wajen neman rahusa mutum yake tafiya wuta da sauƙi. Dama ta hanyar neman sauƙi ake shiga wutan. Ina ne za a samu sassauci? Saboda haka mutane na neman fatawa mai ɗan sauƙi sai a riƙe shi. To mutum ya tashi a lahira, domin matsala ta aure ba abu ne mai sauƙi ba. In ka auri mace, za ku zauna ne zama na har abada, za ku hayayyafa, zuriyarku za ta hayayyafa. Me zai sa ba za ka yi ƙoƙari ka gina wannan zuriyar akan tsoron Allah ba? Sai dai a gina shi akan shubha saboda sha'awa ta rai. Kuma wannan tunani ne na shaidan, yanda shaidan zai ya ƙawata maka abin da ya saba ma Allah. Saboda haka sai kai alhali akwai mata sun fi miliyan, duk sa'ilin da ka ɗaga yatsa za ka samu matar da za ta aure ka. Ita ma akwai mazan na nan ratata, ba za ta rasa miji ba. To amma shaidan sai ya ƙawata musu, ai babu matar da ta dace da shi sai wannan, ita ma babu mijin da ya dace da ita sai shi, su zauna akan shubuha. Allah ka tsare mu. Wallahi wannan zaka gan shi a littafai da yawa. Idan aka ce fahimtar sahabin Annabi Muhammad, to wannan kasan ya wuce abin wasa. Shi dai sahabi ba zai yi wasa da addinin Allah ba. Sahabi ba zai danganta zaman aure da zina ba, saboda sahabi ya fi musannin darajar aure a sunnar Manzon Allah. Amma duk da haka Abdullahi bin Mas'ud ya ce in mace ta yi zina, idan mutum ya yi zina da mace kuma duk da haka ya zauna zaman aure da ita, to wannan ba aure suke ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce zaman zina ne. Akwai malaman da ke ganin labarin kamar yana da aibu. Wannan babu shakka malamai masana na farko sun yi riko da maganar shi. Za ka ga wannan fatawar a littafin Al-Mudawwana, mujallal na 2, shafin 149, Alqawaninul Fiqhiyya, shafin 182, Kitabul Istizkar, sharhin Muwatta, mujallal na 7, shafin 511, Mawahibul Jalil yake sashin Malikiya, mujallal na 3, shafin 413. Haka nan Muntahal Iradati, wanda yana sashin mazhabar al-Imam Ahmad, mujallal na 2, shafin 350. Haka nan littafin Al-Mughni a mujallar 9, shafin 561. Waɗannan littafai duk in ka duba za ka gani. Allah ka tsare mu. Ibn Rushdi a littafin Bidayatul Mujtahid a farkon mujallad na 2, ina shafin 36, ya ce ajma'u, duk malaman sunna fahimtar su ta haɗu ala annahu la tuta'u hamilun, ba daidai ba ne ayi jima'i da mace mai ciki, masbiyatun, idan fursunan yaƙi ce, hatta tada'a, har sai ta haihu, da tawaturil akhbari bizalika an rasulillah, saboda labarai da aka samu daga manzon Allah sun fi a ƙirga, kamar yadda waɗanda banda ma waɗanda muka ƙirga muka karanta su, labarai da aka samu daga manzon Allah yana tsawatarwa in mace na da ciki kar a yadda a tara da ita.
Waqtalafu fi wata'i fi wata'i fi in wati'a hal ya'tiqu alayhi alwaladu aw la ya'tiqu. Inda malaman fahimta su ta saba shi da idan mutum, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan mutum ya riga ya yi jima'i da ita wannan mata, to shin ɗanta ɗin in ta haifa, ɗan nan nata yana nan a matsayin bawa ko ya samu yanci? Aljumhuru ala annahu la ya'tiq. Akasarin malamai sun ce in ta haihu wannan ɗan har yanzu bawa ne, wannan ɗan bawa ne. To amma babu shakka maniyin namiji yana tasiri ga jinjiri da yake cikin uwarsa, babu shakka, duk da cewar akwai sabanin fahimta da aka samu. Wanda yana cikin Bidayatul Mujtahid. Hal ma'uhu yu'assiru fi khilqatihi aw ghayru mu'assirin? Shin maniyin mutumin da yayi jima'i da mace mai ciki yana tasiri a jikin wannan jinjirin ko baya tasiri? Maniyinsa yana tasiri ko baya tasiri? Babu shakka maniyinsa yana tasiri, amma akwai malaman da suke ganin maniyin baya tasiri. Innahu mu'assirun kana lahu ibnan bi jihatin ma. Saboda haka idan ko maniyin yana tasiri, idan matar ta haihu, kaga kenan wannan ɗa da ya zama nashi, saboda akwai halittar mutumin a jikin ɗan, saboda shi wannan mutum ya yi jima'i da uwarsa kafin a haife shi. Saboda haka yasa idan mutum ya auri mace tana shayar da ɗa, yana jima'i da ita, ita wannan ya ɗansa ba zai aure ta ba. Me dalili? Saboda maniyyin mutumin yana tasiri ga wannan yar. To wannan shi kuma suna kawo hadisin manzon Allah da yake cewa kaifa yasta'biduhu, ta yaya mutum zai mai da wannan ɗan a matsayin bawansa, wa qad gazzahu fi sam'ihi wa basarihi. Manzon Allah ya ce bayan ya ciyar da ɗan, an yi kunnan ɗan da maniyinsa, an yi idon ɗan da maniyinsa, kaga kenan maniyin yana tasiri ga wannan jinjiri. In ba don maniyin yana tasiri ga jinjirin ba, manzon Allah ba zai tsawatar a kai ba. To sannan dalili na uku, la'akari da waɗannan hadisai da muka karanta, in muka koma baya hadisin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah da ranar ƙarshe an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi, ya shayar da ruwansa ga shukan wani. Shine itiyanul habala, mutum ya tara da mace mai ciki. Ka dubi sharhin da Ibn al-Qayyim Jawziya yayi ma Sunan Abi Dawud, shine Tahzibus Sunan, littafinsa Tahzibus Sunan Abi Dawud, a mujallar na 6 shafin 119. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce nahan nabiyyu an tuta al-masbiyya al-hamil hatta tada'a. Annabi ya hana ayi jima'i da mace fursunan yaƙi idan tana da ciki har sai ta haihu. Ma'a anna hamlaha mamlukun lahu, duk da cewar asali idan mutum ya sayi baiwa mai ciki, da ita da ɗan cikinta duk bayinsa ne, amma duk da haka annabi ya ce kar a yi jima'i da ita. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce falhamilu min az-zina aula Allah tuta'a hatta taba. Ashe matar da ta samu ciki ta hanyar zina ta fi cancantar a ce kar a kusance ta har sai ta haihu. Saboda haka yasa a da farko malamai suke tabbatar da wajibcin istibra'u zaniya, dole sai mazinaciya ta yi istibra'i qabla nikahiha, kafin ta yi aure. Dalili, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an ityan al-hamil min as-sabi hatta tada'a hamlaha. Fursunan yaki mai ciki, annabi ya ce kar a kusance ta sai ta haihu. To bare mai yanci mai ciki ta zina, kaga kiyasi ne wanda yake a fili. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ba ta yadda zai halatta ga mutumin da ya tabbatar mace na da cikin zina ya yarda wato ya jima'i da ita. Fa kadhalika al-muzna biha la yahillu nikahuha. Don haka idan mace ta yi zina, aurenta baya inganta hatta yastabri'a hamlaha.
Har sai ta yi istibra'i, aurenta baya inganta. La yahillu nikahuha imma bi wad'il hamli wa imma bil haidi. Matakin farko kenan, ko dai in mace mai ciki ne sai ta haihu, ko kuwa in ba ta da ciki sai ta yi haila. Wa in kanat la tahibu li sughriha aw kibriha, idan kuwa ba ta haila dama ita wannan matar saboda yarinya karama ce ko kuwa saboda ta tsufa ta manyanta ta daina haila, fastibra'uha yahsulu bi shahrin wahidin. Istibra'in ta shine a samu wata guda, a samu wata guda bayan wannan zina. Wanda Ibnu Abdul Barri a littafin Al-Istizkar a mujallar na 5 shafin 456 haka ijma' al-ulama ala tahrimi nikahi mawtu'at al-ghayr. Duk malaman sunna sun tabbatar da wannan, nan babu saɓani. Idan aka samu mace wani ya tara da ita, to aurenta haramun ne. Tahrimu nikahi mawtu'atil ghayr, mace wani ya tara da ita hanyar zina, wannan matar aurenta haramun ne. Wannan duk malaman sunna sun yarda. La khilafa bainal ulama'i qadiman wala hadisan, inji Ibnu Abdul Barri. Malaman da ko na yanzu babu wani malamin sunna wanda fahimtarsa ta saba annahu la yajuzu li ahadin an yata'a imra'atan hamilan min ghairi. Duk malaman sunna sun ce in dai mace na da ciki haramun ne ka tara da ita wannan mata hamilan min ghairihi, muddin cikin ba naka ba ne, bi milki yaminin wala nikahin, in ma ta hanyar bauta an tafi yaki ne aka yi rabon bayi ka samu, ko kuma ka saye ta ne da ciki, baiwa ce ka saya a kasuwa tana da ciki. Suka ce kuma ko da matar aure mace ce mai yanci, wala nikahin wala gairi hamilin hatta ya alama bara'ata rahimaha min ma'i gairi. Babu wani aure wanda malamin sunna ya ce yana inganta sai an tabbatar cikin mace babu jinjirin wani. Ka'ida ne, duk malaman sunna sun yarda da wannan. Sai an tabbatar cikin mace babu jinjirin wani. Wa ikhtalafu fi man wadi'a hamilan min ghairihi ma hukumu zalika aljanin. Inda dai saɓani yake shine idan aka samu aka yi jima'in kuma fa shi wannan jinjiri ina hukuncin sa, wanda wannan shine bayanin da muka gabatar a baya. Na biyu, in ka sake duba wannan hadisi da muka fara karantawa a littafin nan, la yahillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga mutumin da yake imani da Allah, yana imani da ranar ƙarshe, an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi, ya shayar da shukan wani, ya shayar da ruwansa ga shukan wani, shine itiyanul habala. Idan annabi ya ce baya halatta a shayar da ruwa ga shukan wani, in ka lura maganar annabi ya game ta gaba ɗaya, ba wai bayi ba. Duk wata mai ciki, duk wata mai ciki baiwa ce, mai yanci ne, jima'inka da ita haramun ne in dai ba ɗanka ba ne. Kisa manzon Allah ya ba da wannan misali. To a dalilin haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ma'lumun anna al-ma'a alladhi yusqa bihi az-zar'u yazidu fihi. Ai wannan misalin da annabi yana nuna cewar, annabi ya ba mu misali wanda ke nuna cewar idan kana da gona aka yi ban ruwa, wannan ban ruwan yana tasiri ma gona. Babu shakka yana tasiri ma wannan gona. Wa yatakawwanu zar'u minhu, a dalilin wannan ruwa shukan na fitowa. Ashe kenan akwai tasiri da wannan ruwan yake ma gona. Ashe kenan akwai tasirin da maniyin yake ma jinjirin da yake cikin wannan matar, mace mai ciki da aka yi jima'i da ita. Kuma ba wai annabi kaɗai ba, in ka koma alƙur'ani ma haka za ka samu. Allah ya ba mu misali da cewar a suratul baqara aya ta 223, nisa'ukum harsul lakum. Haka Allah ya ce, matanku tamfar gonaki ne gare ku. Kaga Allah ya ba mu misali da cewa ita mace kamar gona ce. Ashe jima'in shi yake wato yake raya shukar da ke cikin wannan gona. To yadda Allah ya faɗa haka kuma shi ma Annabi Muhammad ya faɗa.
Shi yasa manzon Allah sai ya haɗa maganarsa da wanda yake imani da Allah da ranar ƙarshe. In ka yarda akwai ranar da zaka haɗu da Allah, ka kiyaye wannan abin, ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah kare mu. Sannan na huɗu, in muka sake duba wannan hadisi na farko da muka karanta, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuta'u hamilun, kar ayi jima'i da wata mai ciki hatta ta ba har sai ta haihu, wala gairu zati hamlin, kuma kada ayi jima'i da wata mace wacce ba ta da ciki hatta ta hiba haiba, har sai ta yi haila guda. Kaga wannan hadisin ya tabbatar mana duka mata ne, la tuta'u hamilun. Manzon Allah bai ce bayi kawai ba. Duk kalmomin da annabi yake faɗa yana haɗa maganarsa ne tsakanin bayi da kuma mata masu yanci. In ka dubi sharhin sharhu sunna na al-Imam Bagawi a mujallar 9 shafi na 318, fi hadha al-hadisi anwa'un min al-fiqh. Al-Imam Bagawi ya ce shi wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da yawa. Da farko, inna zawjaini idza subiya aw ahaduhuma yartafi'u an-nikahu bainahuma. Da zaran an yi yaƙi sai aka kama miji da mata, duka sun zama fursuna. Kama su a matsayin fursuna ya kashe auren tsakaninsu. Da zaran an kama miji da matarsa a matsayin fursunoni, magana ta ƙare, auren ya ƙare. Ko kuma a kama matar amma mijin ya gudu, Allah ya taimake shi ba a kama shi a matsayin fursuna ba. Idan an kama matar, to maganan aurenta da wancan mijin ya riga ya mutu. Saboda haka idan aka zo aka yi rabon ganima, idan ta fada hannun wani, halaliyarsa ce, amma ba zai fara jima'i da ita ba sai ta yi haila idan ba ta da ciki. In ko tana da ciki sai ta haihu. Wannan shine hukuncin manzon Allah, kuma zahiri wannan shine abin da ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad da zamanin Khulafa'ur Rashidun. Allah ya kara musu yadda. Walaula dhalika lakana an-nabiyyu la yubihu lisabi wata al-musayyaba ba'da an taba al-haml. Inda a ce auren su bai mutu ba, da annabi bai halatta jima'i da ita wannan matar a bayan ta haihu ba. Ai laifin shine ai jima'i da ita kafin ta haihu. Amma idan aka bari ta haihu, kana da damar ka yi jima'i da saboda aurenta da wancan mijin ya riga ya ƙare. Wa fihinna zawatul azwaji, duk waɗannan yaƙe-yaƙe da annabi yake yi, matan da ake kamawa ai suna da mazajensu, amma saboda an kama su a fursunan yaƙi, auren ya ƙare. Walam yaktalif ahlul ilmi fi sabi ahadi zawjayn duna al-akhar annahu yujibu irtifa'a an-nikahi bainahuma. Al-Imam al-Baghawi ya ce babu wani malamin sunna da ya faɗi maganar da ta saba wannan. Da zaran an kama mace a matsayin fursunan yaƙi, aurenta da mijinta ya ƙare. Wannan ita ce ƙa'idar Allah Tabaraka wa ta'ala. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam abaha wata'ahunna ba'da wad'il hamli aw mururi haida min ghairi faslin bayna zati zawjin wa ghairiha. Saboda hukuncin da manzon Allah yi, idan aka gama yaƙi aka samu fursunoni aka raba, matar da ba ta da ciki ba za a yi jima'i da ita ba sai ta haila ɗaya. Idan ma an raba an baka da ikon jima'i da ita sai ta bayan ta yi haila. Hailan nan shine istibra'inta. Idan tana da ciki fa sai ta haihu. Wannan shine hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana fi dhalika sabi kullu hadhihi al-anwa, fadalla ala anna al-hukma fi dhalika wahidun. Tunda yake hukuncin guda ne baina mansubbat minhunna ma'a zawji aw wahdaha. Idan aka kama mace, dama bayan an gama yaƙi matan iri biyu ne, ko dai a kama mace a matsayin fursuna, dama can ba ta da miji, ko kuma a kama mace da can tana da miji, duk hukuncinsu guda ne. Saboda haka in dai an kama ɗayansu a yaƙi, auren ya ƙare in ma tana da shi. In ma ba ta da aure, to an halatta mu mutumin da aka bashi ita a matsayin rabonsa na ganima, yana da damar ya jima'i da ita a bayan ta yi haila ɗaya.
So wannan yana nuna babu bambanci a tsakanin mata gaba ɗaya ta wajen istibra'i. Wannan fahimtar malaman sunna kenan. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal. In ka dubi kitabul Tamhid na Ibn Abdul Barri, al-ahadisu an nabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abdul Barri a kitabut Tamhid a mujallal na 3 shafin 143 ya ce hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad annahu qala, annabi ya ce la tuta'u hamilun hatta taba'a, kada a yi jima'i da mace mai ciki sai ta haihu, wala ha'ilun hatta ta hida haida, mace mara ciki ba za a yi jima'i da ita ba sai ta yi haila ɗaya. Ibnu Abdulbar ya ce a hadithun hisanun, dukkan su hadisai ne masu kyau, wa alaiha jama'atu ahlil ilmi, kuma akan haka ne malaman sunna suka tabbata. Wannan shi ya nuna cewar hukuncin guda ne a tsakanin mata da aka samu bayi da kuma mace da ta yi cikin zina, duk hukunci guda ne. Na biyar shine hadisin Abu Darda'i da muka karanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da mace mai ciki a gaban wani tanti. Wannan abin ya tunzura Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ransa ya ɓaci. Innahu istankara an-nabiyyu ala hadha ar-rajul, manzon Allah ya nuna ƙiyayyarsa ga wannan mutumin da ya tara da ita wannan baiwa mai ciki. Ta ina muke gane fushin manzon Allah? Saboda annabi ya yi yunkurin ya tsine masa tsinuwar da za ta bi shi har kabari, yadkhulu ma'ahu qabrahu. Kaga kenan babu tuba gare shi har mutuwa. To idan kuwa idza dalla zalika ala wujubi istibra'il amati, idan wannan ya nuna dole ne baiwa sai ta yi istibra'i, fastibra'u zaniyatil hamil min gairihi, ashe istibra'in mace da ta yi zina wajibun min babin aula, shine wajibi wanda ma muhimmancinsa yafi na istibra'in baiwa, wajibcinsa yafi na istibra'in baiwa. Sannan dalili na shida, annaha in kanat hamilan min ghairihi fa yahrumu alaihi nikahuha kasa'iril hawabil. Wani yayi zina da mace ta yi ciki, to auren wannan matar haramun ne. Matakin farko shine ga wanda ba shi ya mata zinan ba, wannan ijma'an duk malaman sunna sun yarda da haka, duk wannan ya tabbata. Don haka kafin ita wannan matar aure ta, ƙa'ida ne sai ta yi istibra'i. To istibra'in nan ba shi kadai ba ne, wannan mataki na farko ne. Sannan akwai mataki na biyu wanda shi ne tuba. A shartu sani an ta tuba min zina. Wannan za ka gani a littafin Almuguni, yana mujallar na 9 shafi na 562. Bayan istibra'i sai an samu tuba ingantacciya game da wannan zinan. Da akwai malaman da suke ba sa yadda ma da sharaɗin tuba, akwai waɗanda ba su yadda da wannan sharaɗi na tuba ba, kamar al'imamu Malik. Al'imamu Malik sha fahimtar sa aure yana haramta a tsakaninsu har abada. Idan mutum ya zina da mace ba zai aure ta ba. Al'imamu Ahmad bin Hanbal shi yake ganin bayan ta tuba za a yi aure. Me dalili? Ya ce saboda fa'iza ta bat zala zalika, duk sa'ilin da mutum ya kyakkyawan tuba, laifin da ya ma Allah yana gushewa. Wannan ya samu hadisan manzon Allah. Annabi ya ce at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu, wanda ya tuba daga laifi kamar wanda bai taba laifi ba ne. To wannan kalma, wannan hadisi shi yake nuna in mace ta yi zina ta yi kyakkyawan tuba, manzon Allah yana nuna cewar da ita da matar da bata taba zina ba ɗaya suke a wajen Allah. Saboda me? Saboda wata riwayar kuma na hadisin manzon Allah wanda yake cewa at-taubatu tamhul hauba, ita tuba tana goge laifi, tuba tana goge laifi. Don haka in mutum ya tuba, Allah yana goge laifin da ya masa komai girman shi. To gefen mazhabar al-Imam Ahmad shine ake da sassauci, baya ga istibra'i kuma sai an samu tuba. Sannan Dalili na bakwai, qad ta'ti bi waladin min az-zina fayunsabu ilayhi wa laysa minhu. Yana daga hikimar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta istibra'i, dan kada mace ta zo da ɗan da ba naka ba ta haɗa ka da shi, wanda yana Kitabul Mughni na Ibnu Qudama a mujallar 9 shafin 562. Haka nan Ibnu Qayyim Jawziya a littafin I'lamul Muwaqqi'in a mujallar na 3 shafin 184. Shara'a Allah ta'ala al-istibra'a. Me yasa Allah ya shar'anta istibra'i? Li izalati mafsadatil ikhtilat al-miyah. Saboda me? Allah ya kawar da barnan garwayan maniyi. Ba a son maniyin wannan namiji ya haɗu da maniyin wancan namijin a mahaifa ɗaya. Allah baya so. Shi yasa aka shar'anta istibra'i. Wa fasadul ansabi. Sannan idan babu istibra'i to dangantaka tana lalacewa, asali yana ɓaci. Wa saqil insani bima'ihi zar'a ghairihi. Sannan za a wayi gari mutum ya shayar da shukar wani, ya shayar da ruwansa ga shukar wani. Wa fi zalika min al-mafasid ma tujibu al-uqula tahrimuhu, wanda barnar da hakan take haifarwa. Ibn al-Qayyim ya ce ko da babu aya ba hadisi, a ce wani ya tara da mace, wani kuma ya zo ya tara da ita a nan take, babu shakka wannan ƙazantar, in mutum yana da hankali ya san cewa ko da babu dokar Allah Tabaraka wa ta'ala wannan abin haramun ne. In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa fi zalika min al-mafasidi ma tujibu al-uqulu tahrimahu law lam ta'ti bihi shari'a. Ko da shari'ar Allah bata haramta ba, hankalin dan adam ya san cewa wannan abin ba daidai ba ne. Wa lihaza fatara Allahu an-nasa ala istihja'i. Saboda haka yasa duk mutane suke kyamar zina, ba wai sai an samu musulmi ba. Ka dubi duk wata kabila zaka ga akwai tsarin aure a cikinta. Me yasa aka samu tsarin aure? Duk sa'ilin da kaga an samu tsarin aure, ana ƙoƙarin nisantar zina ne. Don haka ko da babu addini, zaka ga mutane na kyamatar abin da ke da alaka da zina. Wa yarawna min a'zamil hujni an yaquma hadha anil mar'ati wa yukhlifahu al-akharu alaiha. Babu wata kabila a duniya, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce wanda zaka ga ba ta kyamar a ce wannan matar wannan yayi jima'i da ita, wani ma ya zo yayi jima'i da ita, babu shakka wannan kazantar ta isa. ولهذا حرم نكاح الزانية. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce saboda haka yasa aka haramta auren mace mazinaciya. Wa aujabal idada wal istibra'a, kuma Allah ya wajabta idda idan akwai aure a tsakani. Idan babu aure fa, istibra'i wajibi ne. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ya faɗi wannan, babu shakka haka ne. Yanzu akwai mutanen da zaka ga wai suna yin gwaninta, dan babu shakka akwai wanda ya taɓa ba da labari, mace ce ta yi zina kuma ciki ya fito, wannan cikin kuma zubar da shi ba zai yiwu ba, saboda shi wannan yana son ya rufa mata asiri, sai ya ce ya yarda a ɗaura masa aure da ita. To akan haka Ibn Taymiyya yake magana, ya ce al-istibra'u lam takun li hurmati ma'il awwali bal li hurmati ma'is sani. Ai istibra'i ana yin sa ne ba hurumin wancan maniyin wancan fasiki na fari ba, ana istibra'i ne saboda hurumin ai maniyin ka kai da zaka aure ta, wato saboda kariya ne gare ka, saboda shi wancan mazinaci ai bai san darajar aure ba, shi yasa ta kai shi ga zina da ita wannan mata. Fa innal insana laysa lahu an yastalhaqa waladan laysa minhu. Haramun ne, haramun ne musulmi ya yadda ya haɗa ɗan wani da dangantakarsa wai a matsayin ya rufa mara asiri. In yayi haka, shi yana ganin gwaninta ne, a wajen Allah ya aikata babban laifi. Saboda haka ka tabbata mace ta yi zina tana da juna biyu, sannan sai ka aure ta wajen ka rufa mata asiri. Wannan ɗan da ka haɗa da kanka nan ma kuma ka yi Allah laifi, ka yi ma Allah laifi, saboda Allah bai yarda A haɗa dangantaka ba, Allah bai yarda ba, saboda an gina gado akan me? Asali. An gina gado akan asali. Sannan kuma akwai shari'a ta auratayya wanda shi ma an gina shi ne akan asali, saboda an ce wani ba zai auri wance ba, wani ba zai auri wance ba. Ashe kaga baka da ikon ka ce ka haɗa ɗan wani da naka, ba gwaninta ba ce, haramun ne mai girman gaske. Allah ya kare mu. To wannan yana cikin fahimtar magabata kamar al-Imam al-Auza'i, al-Imam Malik. Don haka ka'ida ne da farko mace sai ta yi istibra'i. Ibn Taymiyyah ya ce al-Qur'anu laysa fihi ijabul iddati bi salasati quru. Shi wannan istibra'in nan ne inda saɓani ya zo. Akwai malaman da suke ganin istibra'i jini uku ne. Wannan shine zaka gani a mazhabar al-Imam Malik. Mazhabar al-Imam Malik da wasu malamai suna ganin istibra'i jini uku ne, saboda haka ita mazinaciya ba za ta yi aure ba sai ta yi jini uku. To a nan inda aka samu saɓani kuma kenan. Wannan yana cikin bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal 32 shafin 110, ya ce Al-Qur'an laysa fihi ijabul idad bi salasati quru illa alal mutallaqat. In ka dubi Al-Qur'ani, babu inda Allah ya wajabta idda za a yi jini uku sai matar da an sake ta ita kadai. Matar da sakinta aka yi ita ce take yin idda jini uku. La alaman faraka zawjuha bi ghairi talaqin. Matar da mijinta ya rabu da ita ba ta hanyar saki ba, ba za ta yi iddan jini uku ba. Kamar misali khul'u, idan khul'u ya shiga tsakanin miji da mata, jini ɗaya ne. Wani irin rabuwa ne yake wajabta iddar jini uku? Shine inda aka samu saki a tsakanin miji da mata. In an samu saki a tsakanin miji da mata, nan ne kawai ake samun iddar jini uku. Wala alaman wuti'at bi shubha. Amma idan aka ce mace an yi jima'i da ita, jima'in ta hanyar shubha, a rashin sani, kamar misali mutum ne ya auri mace bai maganta ba, ranar da ya zo ya dawo da ya tare da yake bai santa ba, ya yi jima'i da ita, sai aka wayi gari ashe kanwanta ne ba itan bace. Wannan shi ake ce ma aure na shubha. Ba a samu jima'i na hanyar shubha wanda babu laifinsa a kai, to ba za a ce za ta yi jini uku ba, jini ɗaya ne. Jini ɗaya ne wanda shine istibra'i da za ta yi. Wala alal muzniya biha, matar da aka yi zina da ita, ita ma ba za ta yi jini uku ba, jini ɗaya ne. Fa'iza madati sunnatu bi anna al-mukhtala'a innama alaiha al-i'tidad bi haida. Idan ya tabbata cewa idan an yi khul'un mace za ta yi jini ɗaya ne, fa mawtu'atu bi shubhatin wal muzniyyu biha aula bi dhalika. Saboda haka matar da aka tara da ita a halin kuskure, an ɗauka matar aure ne alhali ba ita bace, da matar da ta yi zina, iddan su jini ɗaya ne, ba za a ce jini uku ba. Wannan babu shakka ita ce fahimtar da tafi inganci, wanda za a gani a Kitabul Mughni, mujallar 9, shafin 563. Wal aula annahu yakfi istibra'uha bil haidatil wahida. Saboda haka idan mace ta yi zina, haila ɗaya tak shine istibra'inta. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Li'annaha takfi fi istibra'il ima'i, saboda ai jini ɗaya ake la'akari da shi ta wajen istibra'in bayi idan an yi yaƙi. Hakanan fi ummil walad idza ataqat bi mauti sayyidiha, idan mutum yana da baiwa yana tarawa da ita, ta haifa masa ɗa, idan ya mutu za ta yi iddan jini ɗaya ne. Hakanan ita baiwa idan an same ta a yaƙi, ko kuma mutum ya sayi baiwa da kuɗinsa, istibra'in jini ɗaya ne. To haka nan matar da ta yi zina, ita ma istibra'in ta jini ɗaya ne. Wannan ita ce fahimta mafi inganci wanda malamai da dama sun tabbata a kai. Yana Ilamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim Jawziya, Kitabul Mughni na Ibn Qudama, Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah. Misali a cikin Ilamul Muwaqqi'in, Ibn al-Qayyim a mujallal na biyu shafi na 90 ya ce amma zaniyatu wal mawtu'atu bi shubhatin, Fa mujibu dalili annaha tustabra'u bi haidatin faqat. Don haka in mace ta yi zina da matar da aka yi jima'i da ita a hanyar kuskure, an ɗauka matar aure ne alhali ba ita bace, ko kuma auren da aka ɗaura aka same shi akan shubuha, to duka istibra'in jini guda ne, ba idda bace na watanni 3, ba iddar watanni 3 ba ne, wanda wannan ita ce fahimta mafi inganci. To sharaɗi na ƙarshe, wato kamar da muka ce, shine a samu tuba. Ƙa'ida ne a samu tuba kafin auren mazinaciya ya inganta. Matuƙar babu tuba, auren bai inganta ba. Wannan ma ya zo ta Majmu'u Fatawa, mujallar 32, shafin 110. Nikahu zaniyati haramun hatta ta tuba. Auren mazinaciya haramun ne har sai ta tuba. Sawa'un kana zana biha huwa aw ghayru. Saboda haka Ibn Taymiyya ya ce ko da mutumin da yayi zinan da ita ne zai aure ta, wannan aure ba zai inganta ba sai sun tuba. Ba wai sai dole ne sai wani yayi zina da ita wani zai aure ta a ce sai ta tuba. Hadha huwa sawabu bila raiba, wa huwa mazhabu ta'ifatin min as-salafi wal khalafi. Wannan ita ce fahimtar manyan malamai da yawa daga cikin magabata, daga cikin su akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal wa gairuhu. Ka'idar ita ce sai mace ta tuba. Idan mace ta tuba to za a aure ta. Idan shi ɗin ya tuba to babu shakka suna iya aure. Amma ga Malik fa, Malik yashtaritu fil istibra wa huwa kamar da muka ce a baya ta wajen istibra'i, al-Imam Malik shi yana ganin babu babbanci a tsakanin dukkan mata, saboda haka jini uku ne za a yi la'akari da shi, ba jini ɗaya ba. Lakin da Malikun wa Ahmad fi riwayatin yashtaritan al-istibra bi haiba, wa riwayatu al-ukhra an Ahmad hiya allati alaiha kathirun min ashabihi annahu la budda min salasi hiyadin, cewa dole sai mace ta yi haila uku kafin a ce ta yi istibra'i. Wannan fahimtar tana da rauni. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce was-sahihu annahu la yajibu illa al-istibra'u faqat. Istibra'i shine kadai ake la'akari da shi ga mazinaciya, wato jini ɗaya ne a samu tana da tsarki. Kuma wannan ya zo a cikin fatawar lajina, mujallar na 18, shafin 383. Idza zana rajulun bimra'atin, mutum ne yayi zina da mace, thumma tazawwajaha, sai ya aure ta, wa ba'da arba'ati ashhurin, sai da aka samu wata 4 bayan auren, taba huwa ila Allah azza wa jalla, sannan ya tuba. Yayi zina da mace, an daura masa aure da ita, sai bayan wata 4 sai ya tuba. Me ya amsar da malamai suka yi? Don ana tambaya fa hal yakunu al-aqdu sahihan, shin wannan auren an daura shi da aka daura auren ya inganta? Amsar da malamai suka bayar ita ce la yajuzu tazawwuju min az-zaniyati, baya halatta auri mace da ta yi zina, wala yasihhu al-aqdu alaiha, auren ma idan an kulla bai inganta ba, hatta ta tuba wa tantahi iddatuha, har sai ta tuba kuma sai iddanta ya kare. Kaga kenan sai ta yi istibra'i. Allah ka tsare mana halayenmu kuma ka gafarta mana kurakuranmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.